Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu dangane da ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso akan wasu al'amura masu mahimmanci da suke faruwa a halin yanzu, wanda ya kamata a ce mai sauraro in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin nan, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shi ne shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso dangane da al'amuran da yake faruwa dangane da ƙungiyar AES da kuma irin al'amuran da za su faru dangane da ci gaban ƙungiyar ta AES, domin a halin yanzu mutane da yawa sun bayyana cewa wannan ƙungiya ta AES ƙungiya ce wacce a halin yanzu take yaƙi da cin hanci da kuma kawo farmaki zuwa ga ƙasashen AES ɗin, wato kuma ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso sai kuma ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wanda idan ba za ku manta ba mai sauraro, a halin yanzu tun bayan kafa wannan ƙungiya da aka yi a waɗannan ƙasashe, ƙasashen suke alfahari da ƙasashen nasu, haka zalika kuma suke samun ci gaba wanda ya kamata a ce mutane da yawa a yanzu haka sun yi alfahari da wannan ci gaba, domin a halin yanzu mutane da yawa sun bayyana cewa wannan ci gaban da waɗannan ƙungiyoyi suke samu a halin yanzu ci gaba ne wanda ya kamata a ce wasu ƙasashe a halin yanzu sun kawo musu haɗin kai dangane da irin ci gaba. Amma a halin yanzu kowace iriyar ƙasa idan ta kawo abin da take shirin yi, idan aka duba ta bayan fage sai a ga cewa so take ta ruguza wannan ƙungiya ta AES. A yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kawo muku waɗannan cikakkun rahotanni, ku tsaya ku saurara tun daga farko har ƙarshe. Amma dai muna ƙara tuna muku, idan har ba ku danna mana subscribing ba mai sauraro, ka daure ka danna.
Alaikum wa rahmatullahi wa barkatu masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. Mu soma da wannan ziyara da shugabar gidauniyar ceton ƙasa cewa da Madam Bura Raki Jarmakwai ta kai tare da rikiyar shugaban ofishin gine-ginen gandari a Nijar Onaha cewa da wato Laftana Kanal Bilali Gambobo, inda suka je a yankin gandarruka na Sadore don gani da ido inda aka kwana game da ayyukan gyare-gyaren gandarrukan da kuma inda aka kwana a cikin sha'anin aikin noman shinkafa dangance da tsarin na babban gandari na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani. Bayan sun gudanar da waɗannan ziyarce-ziyarce wurare daban-daban, ɗaya daga cikin wakilan manoma na waɗannan gandaruka na Sadore ya yi muna ƙarin bayani a game da farin cikinsu na samun wannan ziyara da kuma koken da suke da shi domin kawo gyara sosai saboda a ci moriyar wannan aiki shinkafa. Yana mai cewa.
Dalilin yasa yau muka zo ga ziyara kusan wannan hili ko gonaki na shinkafa shine don mu gabatar da hukumomi irin ƙoƙari da aikin da muka yi dangance da bisan kan kira da shugaban ƙasa General Darme Abdurrahman Tchiani ya yi na 'yan ƙasa su tashi, kowa gwargwadon halin shi, a tashi a gina ƙasa, a tashi a aiki. Bisan wannan ƙoƙarin ne muka ce za mu gayyaci hukumomi, musamman DG na Onaha, wanda musamman su aikin su ne abin da ya shafi su gyara hili, su kula da hili don a samu a yi noma, a yi aiki, a samu abinci, da kuma president ta Fond de Solidarité wadda suke goyon baya, suke Kama ma ƙananan ma'aikatu da kuma ƙungiyoyi bisan kan abin da ya shahi noma da abin da sa dukkan abin da ya shahi aiki na cigaban ƙasa. Eh, gaskiya buƙata akwai buƙata. Eh, babbar buƙatar mu wanga aiki kana harko ne muka yi. Kuma aiki ne wanda mun yi shi cikin gawa bisan ganin yanayin da ƙasar mu take ciki na buƙatar abinci. Ba mu tsaya muka yi dogon lissafi ba sosai, tunda muna tuni da ziyarar mu da muka yi wajen DG Onaha, ce mu abin da mai muhimmanci shine a fara. Ya ce tanki aka fara, insha Allah komi sannu sannu ne za a daidaita abubuwa har a cimma gurin da aka sa gaba. Kenan muna da gurruka da wajen shugabanni, domin musamman ga minista na abin da ya shahi noma da kiwo, wanda dai ja mun yi haɗuwa ta farko da shi, yanzu muna jiran haɗuwa ta biyu wadda insha Allah muna tunanin daga ita Sorifa ta tahi aiki kuma ya tahi shinkafa Nijar kuma insha Allah muna fatan ba za a ƙara cewa ga Nijar can muna kawo shinkafa daga waje ba. Shinkafa mu za mu ci wadda muka noma, wadda muka yi aiki da kanmu.
A wani labarin na daban, mu sanar da ku cewa al'ummar babban birnin Yamai na yankin unguwar Niamey 2000 a safiyar yau ɗin nan sun yi wata hita domin kawo gudunmuwarsu a cikin sha'anin gyaran gari, inda suka ce da kansu ne suka yi la'akari cewa yashi yana ƙoƙarin ya mamaye hanyar kwalta wadda mutane suke amfani da ita, inda yake haddasa hatsarurruka daban-daban na motoci da kuma injinoni akan hanyar. Dalilin da yasa kenan suka hito domin kwashe wannan yashi saboda ba da dama ta kai kawo a cikin sauƙi. Ga dai ƙarin bayanin da ɗaya daga cikin waɗanda suka tsara wannan aiki na wakai ya yi mana.
Kamar yadda kuke gani, don ka ƙungiya ce ta matasa da kuma ma'aikata musulmi, insha Allah ita ce ke gabatar da aiki na abin da ya shahi abin da ake ce ma saman aiki na salubrité. To yau abin da ya kawo mu Niamey Commune 4 Niamey 2000 shine na ƙoƙarin cewa hanya ce wadda ƙasa ta riga ta zo ta ci rabinta. Don shine muke ganin daidai ne abin da a matsayin mu na musulmi na farko, sannan kuma a matsayin mu na 'yan ƙasa, dole ne mu zaka mu kawo gudunmuwan mu don mu gani cewa hanyar nan mun samu mun fidda ƙasa daga samanta. Shine babban dai aikin da ya kamata, saboda kawai da muka sani musulunci ya yi mun umarni, kawai da Manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi amfani cikin ku shine wanda ya amfani ga al'ummar shi. Da haka wannan kira na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine muka zo mu dabaka dan mu ga cewa mun jaye ƙasa da bisa hanya, saboda matsalolin da take kawowa, akwai abubuwa na accident da sauransu. Don da haka ne muka zo don mu jaye wannan ƙasa don mu ba mutane su samu su walwala bisa wannan hanya. Babban kiran mu ga 'yan ƙasa shine aiki ne wanda ya shafi kowa da kowa. Ga wani ya ce a sai gwamnati ta zo ta yi, mu ne gwamnati, mu ne ya kamata mu zaka mu yi wanga aiki. Don haka kenan kira ne ga 'yan uwa da wanda duk abin ya faru ya kamata a ce mun zaka mun ka ƙoƙarin mu, mun ga kafin gwamnati ta zo ya kamata a ce mu ma mun zaka mun kawo namu ƙoƙari.
Daga nan babban birnin Yamai sai mu isa zuwa wato gundumar Balle Yara da ke cikin jihar Tilaberi, inda kamar yadda kuka sani a ƙarƙashin kira na musamman na magabatan ƙasa na gudanar da ayyuka na tsabtace gari da kuma gyaran gari, Mayor na komin ɗin Balle Yara ya karɓi wannan kiran da hannu biyu tare da goyon bayan al'ummar garin gabaki ɗayan da suka fito kwansu da kwarkwata domin kwashe duk illahirin ƙazamta da kuma yashi waɗanda suke cikin gototi, saboda ba da dama ga ruwan damana su kwarara yadda ake so ba tare da wato an fuskanci matsala ba. Wannan aiki na ɗaya daga cikin irin abubuwan da ke magance matsalar ambaliyar ruwa idan damana ta sabka. Ga dai bayanin da wato Mayor Adjudant Chef Maman Nuhu ya yi mana a lokacin da suke gudanar da wannan aiki.
Yau abin da kawo mu wanga wurin shine abin da mayanmu sun kace mana kowane samdi na ƙarshe na wata mu ƙoƙari mu haɗa kai da junanmu mu gyara garinmu. Don ka wannan manyan da kun sani ne shine na farko dai General Darme Abdurrahman Tchiani da Prime Minister Mahamane Lamine Zeine da gouvernement duka. Na farko dai suna muku godiya ƙwarai kuma suna gaishe ku sosai da haƙurin da kuke yi da kuma ƙoƙarin da kuke nan kuna yi. Me kuma sun ce ku ƙara ƙoƙari. Shi ma wannan tsabtata ta wuri, a tsabta wuri shi ma abu ne na kishin ƙasa. Tsabta tana sa a samu lahiya. Tsabta tana sa gari ya kyawu. Kenan dole ne mu bi umarnin su, ƙoƙari mu tsabtace garinmu. Shi ne kamun garin muke yi. Don ka nan wurin ko dama ce zan sa zan ma godiya wannan matan da ake ce ma wangari. Da suka mun ƙoƙarin su, vraiment suna ƙoƙarin su duka a lokacin da mun ka kire su da bisa harkar aiki na kishin ƙasa na gyaran garin ga. Wallahi suna zuwa da himma kuma suna ka gudun musu.
Muna musu godiya. Sannan muna gode kuma yara sabin tashi. Wanda shugaban shi ne ake cewa Sufiyani, shi ma yana kawo mana gudun goman baya da ƙoƙari bisa abin da muke ga gyaran ƙasa. Don ka sai ne muna mai mu godiya da ƙoƙarin da suke kawo mana bisa wannan ci.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda kake ganin waɗannan labaran suka kasance dangane da ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, dangane da al'amuran da suke faruwa a ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso ɗin, wanda mutane da yawa a halin yanzu babban burinsu shi ne su ga cewa waɗannan ƙasashen sun samu ci gaban da ba a samu ba a kowace ƙasa. Kuma a halin yanzu mai sauraro, ka san cewa wannan tafiyar da suke yi tafiya ce wacce za ta kawo ci gaba a ƙasashen da kuma alfahari ga ƙasashen. Kuma ƙungiyar AES a halin yanzu tana iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewa ta gina kowace ƙasa daga cikin waɗannan ƙungiyoyin da suke ciki, wanda mutane da yawa a halin yanzu suna yabawa Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani a kan irin al'amuran da yake gabatarwa na yau da kullum. A yanzu haka mai sauraro, mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu dangane da waɗannan labaran. Me za ka iya cewa a halin yanzu? Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.